Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi P2P trading a Bitget Exchanger. Kamar yadda kuka sani, a baya mun yi bidiyo akan yadda za ku yi P2P a sauran exchanges kamar irin wato Bybit. To a yau za mu yi amfani da Bitget mu nuna muku yadda ake P2P. Kasancewar ita ma Bitget tana da damar da ake P2P a cikinta, musamman na wato naira. Kana da USDT wato dala, sai ka sayar da ita ya zama naira, a turo maka kuɗinka a cikin account ɗinka. Da haka yanzu da farko kowa ya shiga cikin Bitget Exchanger sa. Bayan ka shiga cikin Bitget Exchanger ka, ka tabbatar ka buɗe ta, ka yi verify ɗinta, sannan ka saita mata Google Authenticator. Duka mun koyar da yadda ake yin su. Ina fatan dukkanin wanda yake bibiyar mu ya yi wannan. Da haka yanzu abin da za mu koya a cikinta shine yadda ku yi P2P. Idan aka ce P2P shine wato ka sayar da dala ko kuma ka sayi dala. Wato za ka iya sayar da dala, misali yanzu a ce kana da wani coins ko kana da dala a cikin USDT, sai ka canza shi ya zama dala ko in ce ya zama kuɗi, a turo maka shi cikin account ɗinka na banki ka yi amfani da kayanka. Ko kuma ka siyi dala, misali kana da kuɗi a bankin ka, naira kenan, sai ka je ka shigar, ka je ka siyi dala, a turo maka dala. To shine P2P. Saboda haka shine abin da za mu koya a cikinta. Shine na ce muku ku tabbatar da kuna da wato Bybit, Bitget ɗinku, sannan verify ce, sannan kuma kun saita Google Authenticator. Duka mun koyar da yadda ake yi a cikin wannan channel namu. Da haka da farko yanzu idan za ku yi P2P, farko waɗannan abubuwan da kuke gani a nan, to sai ku danna nan inda aka rubuta more, sai ku danna shi kamar haka. Bacin kun danna kamar yadda kuke gani, za ku ga ya buɗe ya kawo muku wajaje daban-daban. To ga nan inda aka rubuta P2P, sai ku danna kansa kamar haka. Bacin kun danna za ku ga ya buɗe muku. To da zarar ya buɗe muku sai ku jira zai kawo muku nan. To idan ya kawo muku nan za ku ga duk abubuwan a matsayin wato dala suke, kowane kuɗi a dala yake. Da haka ya za ka yi ku mai shi naira? Sai ku duba daga saman nan inda aka rubuta USDT. In ma ku ga USDT a nan, ba ku ga dai wani sunan wani coin ɗin ko sunan wani kuɗin. To sai ku taɓa alamar wajen, ga ta nan daga sama, sai ku taɓa shi kamar haka. Bayan kun taɓa zai kawo muku nan, sai ku yi wajen search ɗin nan, sai ku rubuta NG. NGN shine wato naira, sai ku danna. To kun ga kenan kun mayar da wato cikin P2P ɗinku ya koma naira. Da haka ku lura da nan akwai buy, akwai sell. Nan idan saya za ku yi, nan idan buy za ku yi. To mu nan idan buy saya kenan, nan kuma idan sell sayarwa. Da haka mu sayarwa za mu yi. Don haka yanzu za mu dawo da shi ɓangaren sell ne, gashi nan mun danna nan kenan, saya za mu yi kenan. To amma kafin ka saya, ko in ce sayarwa za mu yi. To amma kafin ka sayar dole ya kasance ka ɗora account ɗinka na banki a cikin P2P ɗin. Yanda aka yi ka ɗora account ɗin naka, ka duba daga saman nan ga wannan ɗigo-ɗigo guda uku, sai ka danna kansa kamar haka. Bacin ka danna kamar yadda kake gani zai kawo ka nan wurin, sai ka shiga nan inda aka rubuta payment method, sai ka danna wurin kamar haka. Bacin ka danna daga nan zai kawo ma nan inda aka rubuta add, sai kawai ka danna add ɗin nan. Daga nan bayan ka danna add, to sai ka jira zai kawo maka nan wurin. Ga inda aka rubuta bank transfer, sai ka danna kansa kamar haka. To da zarar ya buɗe sai ka maka sunanka a nan, sannan nan wurin sai ya sama bank name, sai ka sa sunan bankin da kake so ka yi amfani da shi. Sunan banki. To mu muna so mu yi amfani da Opay ne, za mu sa Opay. Sai nan wurin na ƙasa inda aka rubuta bank account number, shi kuma za mu sa account number ne. Saboda haka da Opay za mu yi amfani, za mu sa account number mu na Opay. Idan mun sa account number mu na Opay. Amma ba wai dole sai iya Opay ba, kowane banki na duniyan nan za ka yi amfani da shi, wanda dai kake amfani da shi ko in ce na ƙasar ka za ka iya amfani da shi, saboda transfer za a iya turo maka kuɗin. To Opay ɗin dai ni shi na zaɓa, da haka kai za ka iya sa misali Access ko First Bank ko kowane dai banki, in ma Opay ɗin dai duk za ka iya sa, in ma PalmPay ne, in ma Kuda ne, ko ma wanne za ka iya sawa. Sai nan wurin da aka rubuta branch, shi ko branch inda bankin yake. To yawanci branch ɗin Opay yana wato Lagos misali. Misali za mu sa Lagos, da haka inda branch ɗin naka yake nan za ka sa. Sai nan wurin da aka sa card number, shi kuma za ka iya shigar da number wayarka ne a wajen kamar haka. Misali, yauwa, bayan ka tabbatar da ka shigar da komai daidai, ka duba ka komai daidai ne, sai ka danna nan inda aka rubuta confirm. Daga nan zai kawo maka nan. Nan abin da suke nufi za su tura maka da code a cikin Gmail ɗinka, sai ka kwafo sai ka zo ka sa. Nan kuma za ka je ka yi Google Authenticator, sai ka je ka ɗauko wannan code ɗin. Saboda haka gashi nan idan muka duba daga sama sun turo mana code ɗin. Yanzu za mu kwafo shi mu sa shi a nan, sannan mu shiga cikin Google Authenticator. Sai an ce ku tabbatar kun saita Google Authenticator. Shi ma mu zo mu kwafo code ɗin mu zo mu sa a nan. Daga nan sai mu danna confirm domin ya wuce da mu mataki na gaba. Yauwa, bayan ka tabbatar da ka sa code ɗinka daga suka tura ma cikin Gmail, sannan ka yi Google Authenticator, nan ma ka sa kamar yadda kake gani. To yanzu abu na gaba sai ka danna inda aka rubuta confirm. Bayan ka danna inda aka rubuta confirm, to daga nan shikenan zai confirm. Yanzu haka account ɗin mu gashi nan ya riga da ya hau kai. Da haka yanzu abu na gaba sai mu koma da baya, Koma da baya, sai mu zo mu zaɓa domin mu siyar da dalar da muke da ita. To idan muka duba za mu ga a nan kamar yanzu misali wannan, kun ga daga ta 50,000 zuwa ta miliyan 5 yake siya. Kun ga mu kuma dalar da muke so mu sayar ba ta kai haka ba. Shi ma wannan yana siya daga ta 5,000 ne abin da ya kai ta miliyan 87, ga farashin sama. Amma za ku ga restrict, ba su ma ba shi damar ya siyar ba. Haka zalika idan muka zo kan wannan, yana siya ne daga ta 1,500,000 zuwa ta miliyan 83 akan wannan price ɗin. To kun ga shi ma wannan babu dama mu yi da shi. Idan misali za mu sayar da dala 5 ne ko dala 4 ko dala 3, babu dama mu yi da waɗannan dukkanin idan za mu duba. To haka ne. To tambayar a nan shine, yaya za mu yi mu nemo wanda ya daidai da kuɗin da muke so mu yi? To kar ku damu, nan wurin da aka rubuta limit nan kawai za ku danna kamar haka. Bacin kun danna zai kawo ku nan, sai ku duba ku ga ta nawa kuke so ku siyar. Daga ta 100 ne ko ta 1,000 ko ta 500 ko ta 10,000 ko ta sama da haka, ko kuma dai rubuta ma za ka yi. Misali mu yanzu ta dubu, misali dala 4 ce da mu muke so mu sayar da ita. To kun ga kenan bata fi 6,000 da wani abun ba. To za mu iya rubuta 5,000. Kun ga idan sun tashi za su ba mu wanda yake siya daga ta 5,000 har ya zuwa 10,000 ma. Kun ga za mu iya yi da shi kenan. Ko mu sa 1,000, wanda za mu iya sayarwa daga ta 1,000, wanda yake sa ta 1,000 har ya zuwa sama da haka, ko mu sa 3,000. To misali in uku muka sa, za mu iya sa misali ko 4,000. Misali mun sa ta 4,000, wanda yake sa daga ta 4,000 har ya zuwa sama, sai mu danna confirm. Bayan mun danna confirm sai mu jira. To daga nan za ta kawo mana jerin mutane. Kun ga wannan yana siya daga ta 1,200 har ya zuwa ta miliyan 75. Kun ga wannan za ka yi trading da shi. Haka zalika wannan yana siya daga ta 1,800 har zuwa miliyan 16. Ga su nan daban-daban dai mutane. To abin da ku duba a nan shine, kafin ka yi shine, da farko ka tabbatar wanda aka yi da shi yana online. Yanda ake gane na online, za ka ga wani ɗigo a nan ɗinsa, gashi nan wani kore, yana online kenan. Wannan ma yana online, gashi nan. Duka yawanci za ku ga suna online. Idan ba ga wannan ɗigo kore akan mutum ba, to baya online, kar ma ka yi da shi saboda ka ɓata lokacin ka ne. Za ka ga bai hau ba, baya kai, barantana ya turo maka. Sannan abu na gaba shine ka duba yawan order da yayi. Yanzu misali kamar wannan, kun ga ya order sau 6,261. Sannan percent ɗinsa yana da kusan 100%, ko mu ce yana da 89 98%. Gashi nan adadin review ɗinsa da sauran abubuwa da aka mar kenan. Kun ga kenan wannan za ka iya trading da shi. Haka zalika wannan yana da order kusan guda 7,000 da wani abun, wato ya yi hada-hada da na sayar da dala har kusan kimanin sau 7,000 da wani abun. Sannan percent ɗinsa gashi nan. To abin da ake duba na farko, ka tabbatar yana online. Na biyu, adadin order da ya yi, ya yi order mai yawa. Dan in yana order mai yawa, kun ga kenan mutane suna yi da shi kenan, yana da saurin biya. Haka zalika sannan percent ɗinsa, mutane da suke mar review, suke mar wato su bashi su yi rating ɗinsa, suna da yawa, kusan 97%. Wasu za ku ga bai kai haka ba, wasu duk za ku kun ga kamar wannan 91, wannan 60 ma. Wannan kun ga order da yi shi akan 1,000 ma yake siya. Kun ga kamar yadda ya sa akan 1,000, kuma order sa gashi ba ta da yawa. Sannan gashi, to amma an fi so ka samu wanda yake da order mai yawa haka. Da haka tunda kaɗan za ka sayar, kaɗan ce ga ta nan za ka sayar, to dole a wannan price ɗin za ka sayar da ita 1,600. Amma idan a ce misali ka danna wannan wurin, ka zaɓi kamar 5,000, ka danna confirm. Idan ka danna confirm, to za ka iya ganin mutane daban-daban, wasu suna siya da 600, wasu gashi nan. To idan yanzu wanda mu sayar ta kai kamar 7,000, ta kai kimanin naira 7,000, to aka iya fara da wannan. Kaga yana siya daga ta 5,000 har ya zuwa ta 400,000 da wani abin. Sannan farashin sa kai farashi ne mai kyau. Haka zalika kamar yanzu misali wannan yana siya a 1,670, yana siya daga ta 5,000 har zuwa ta 300,000 da wani abin. Sannan 100% ga na order, ya order kusan sau 1,000. Haka zalika shi ma gashi nan, wannan ya order sau wajen 300, shi ma ga farashinsa. To sai ka duba ga wani farashi ne ya ma. To yanzu a ciki ga wani wanda aka rubuta Umar Boss ko Boss, eh. To sai mu duba, in shi ma bai mana ba za mu iya ƙara duba wani. To kuma farashinsa yana da kyau, kun gani. Da haka yanzu misali a ce shi muka zaɓa, ko shi ko kuma wannan. To misali wannan gashi nan yana online, ga order sa 1,000 da wani abin, ga 99% ɗinsa. To yanda za mu yi yanzu, sai mu zo sai mu danna kan da aka rubuta sell. Sai mu danna sell ɗin nan kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna sell kamar haka, to zai kawo ka nan wurin kamar yadda kake gani. Da haka abin da za ka fara yi a nan, sai ka fara sa wannan dalar da kake so ka sayar. Sai ka sa dalar nan da kake so ka siyar. Yawwa. To amma a nan za ku ga ya sa mana, wato za ku ga ya sa mana insufficient, kamar babu kuɗi a cikin wannan ɗin namu kenan. Saboda haka babu damuwa. Babu kuɗi a cikin balance ɗin namu da muke so mu sayar. Da haka sai mun yi transfer kuɗinmu daga trading account zuwa funding account, wanda a baya duk na nuna yadda ake wannan, kuma ina fatan duk kun iya wannan. Saboda haka, saboda kada bidiyon ya tsayi, zan ɗan tsayar in je in turo shi daga can ya dawo akan dan ya sayar da dalata, sannan sai na zo na sayar.
Saboda dalar a cikin wato funding account take. Saboda haka amma dai bari mu koma tare da ku mu je mu yi. Za ku dawo farko ne, saboda idan misali a ce ka karɓi wani coin ɗinka ne ka sayar da shi, to yana cikin trading account, to dole sai ka mayar da shi funding account sannan za ka iya turawa. Da haka yanzu za mu shiga nan da aka rubuta asset, nan wurin kenan. Za mu shiga asset ɗin nan. Bayan mun shiga asset, to sai mu zo mu shiga wannan wurin da aka rubuta transfer, sai mu shiga transfer. Bayan mun shiga transfer, to a cikin spot yake abin namu, a cikin spot yake. To sai mu danna nan inda aka rubuta BTC, sai mu zaɓi USDT. Idan muka zaɓi USDT, to sai mu zo amount ɗin da duka za mu tura, sai mu sa all. Sai mu zaɓi wato all. Za ta dawo daga cikin spot, za ta dawo cikin wannan future trading ɗin. Da haka yanzu idan muka taɓa nan, za mu iya zaɓa, yawwa, funding account muke so ta dawo. Gashi nan za mu zaɓi funding account. Da tana cikin spot ne, to yanzu muna so ta dawo funding account. Da haka sai mu zaɓi all. Ok, sai mun zaɓi nan ya koma USDT. Sai mu yadda ita all, guda huɗu ce dama muke so mu sayar. Daga wannan account ɗin ta dawo wannan. Wannan spot, misali yanzu kai da ka sayar wani coin ɗinka ko cat ɗinka ko wani abun, to a wannan account ɗin take. Da haka idan ka je P2P babu dama ka yi. Dole sai ka dawo da ita daga wannan wurin ta koma wannan wurin. Wannan abin tun a baya kamata a ce na yi shi, to kuma shine ban yi ba, shine in dawo domin ku ga dai yadda abin yake. To yanzu gashi na dawo da ita wannan funding account ɗin. To yanzu sai in danna confirm. Idan na danna confirm, to ga nan transfer yake nan, fund transfer ta riga da ta yi. Yanzu sai mu koma can wajen P2P ɗinmu. Sai mu ƙara komawa, gashi nan account dama already mun riga mun ɗora, da haka babu bayanin sai mun sake ɗorawa. Sai mu shiga sell ɗin, sai mu zo ɓangaren nan, sai mu zaɓi wanda zai sayar da ta dubu, wanda zai siyi da ta 5,000, sai mu zaɓa. Yawwa, ga dai wannan ɗin wanda muke so mu yi da shi. To yanzu sai mu danna kan sell ɗin nan, sai mu danna shi. Bayan mun danna, to gashi za mu ga, wato kun ga dalar mu gashi nan ta fito. Saboda haka guda nawa muke so mu sayar? Duka muke so mu sayar. Sai mu danna. Da mun tabbatar yana online. Yawwa, tsawon lokacin da zai ɗauka shine gashi nan minti 30. Idan kana ga bai ma ba, za ka iya komawa ka zaɓi wani, amma a ƙasa da wannan mintunan ma zai iya turo ma kuɗinka. Da haka yanzu bayan ka tabbatar ka sa account ɗinsa ka yi komai, to sai ka tsaya ka duba wato dokokinsa. Gashi nan dokar da aka ce "You will not be able to cancel the order after you have confirmed the sale." Wato babu damar ka yi cancel na wannan order bayan ka tabbatar za ka sayar. Gashi nan dai da sauransu, kuma ka tabbatar ka yi KYC, ka yi waye. Daga nan sai ka danna inda aka rubuta "Sell USDT with zero fees", sai ka danna kamar haka. Kana dannawa za ta yi wannan abun kamar yadda kake gani. To sun rubuta "Ads incorrect", to maybe ya canza farashi ko wani abun, ba zai iya kai da shi ba. Da haka kar ka damu, sai ka ƙara komawa ka zaɓi wani. Misali sai mu zaɓi wannan misali. Mun zaɓi wannan, gashi nan. Mun zaɓi wannan, gashi nan ga bayaninsa nan ya ce "I am active to release, no delay of release, stay active to release." Ga dokokinsa nan, shi ma sai ka yi. Shi yana active kuma yana saki da wuri da sauransu kaza da kaza. To kawai sai ka danna adadin abin da kake so ka sayar. Sannan nan wurin shi ma sai ka danna pay ɗin nan. Bayan ka danna sai ka jira. To yanzu gashi nan ka tura masa, mun sayar masa kenan, za mu sayar mar. Yanzu haka za su tura mar order, sannan ga time nan yana tafiya. Idan wannan time ɗin ya cika bai biya ka ba, to daga nan kai kuma ka yi reporting da sauransu. Ai order za ta iya cancel haka da sauransu. To gashi nan an rubuta "Order generate pending payment." To za ka iya shiga nan domin ku yi chat da shi. Misali wasu suna cewa ajiye musu number su. To za ka iya shiga nan wurin. Idan ka shiga za ka ga abin da ya ce a cikin wannan ɗinsa. Gashi nan ya ce "I am active, call only, stay active to release, no phone number, no trade." Saboda haka kaga yana cewa dole ka ajiye mar number, sannan wannan number ita aka kira shi idan ko da an samu wata matsala. Sannan dole ka ajiye masa number waya kafin ya biya ka. Saboda haka sai ka sa number wayarka a kai. In baka sa number wayarka ba, za ka yi ta jira ne har order ta ƙare ba zai biya ba, saboda ga dokarsa, dole kuma ka karanta dokarsa sannan za ka biya shi, sannan zai biya ka. Saboda haka ga nan za mu shigar da number. Gashi nan. Daga nan sai ka danna send. To yanzu gashi nan mun tura masa number wayar mu. Mun tura masa number wayar mu, saboda haka zai gani. Sai mu dawo nan, sai mu zo mu jira shi. Sai mu zo mu jira shi. Ga time nan yana tafiya. Sannan za mu iya fita mu je mu ci gaba da sabgoginmu. Idan kuɗi ya shigo dai za mu ga an turo mana kuɗi a cikin account ɗinmu. Daga nan sai su nuna mana a nan.
Sai su nuna mana wajen da mu yi mar release na coin ɗinsa, wato nan wurin sai ya ba mu damar da za mu saki masa wato dalarsa da muka sayar masa tunda ya turo mana kuɗi. Da haka yanzu za mu jira ya turo mana kuɗinmu. Da zarar ya turo mana kuɗinmu, sai mu zo mu mara payment ko mu ce mar release a nan. Sannan ga adadin abin da zai biya mu, gashi nan, gashi nan ya 6,913, ya saye ta akan wannan adadin, ga adadin 4.14. Sannan ga charges fee da suka yi, ga bank transfer, gashi nan, ga waye, duk dai gashi nan. Saboda haka za mu jira shi ya biya mu wannan adadin abin da muka sayar masa. Yawwa, a yanzu haka har ya biya mu, ya biya mu. Da haka saƙo ya shigo, kun ga wajen ya canja, sun nuna gashi nan release, sun sa mana gashi nan, sun ce mana to be released. Idan muka duba cikin wato wani amu, kun ga su ma kansu suna sanar da mu kan cewa ya biya mu. Sannan idan muka duba nan, ga sunansa nan. Idan muka buɗe message ɗin, gashi nan ya biya mu 9,616. To sai ka shiga cikin Opay ɗinka, misali in Opay ɗinka ne, in bankin ka ne shi ma sai ka shigar ka tabbatar da wannan kuɗin ya riga da ya zo. Gashi nan kuɗi ya zo. Idan ma ta nan baka ƙara tabbatarwa ba, ka shiga dai cikin application naka domin ka tabbatar, saboda akwai ƴan hau, ƴan iska wanda za su yi ma fake message da sauransu, ka zo su biya ka kuma. Yawwa, gashi nan kuɗi. Da muka duba, za mu shiga history domin mu tabbatar. Gashi nan kun ga kuɗi ya shigo, gashi nan kamar yadda kuke gani. To yanzu sai mu je mu saki martan da ya biya mu kuɗin mu lafiya lau. Yanzu gashi nan inda aka rubuta release nan wurin, to sai mu danna. Za ka danna shi ne kamar haka. Bacin ka danna, zai kawo ma haka. To sai ka danna nan "I have confirmed receipt of", ka karɓi wannan adadin kenan. Sannan "I have not", idan ba ka karɓa ba kenan. To tunda mun karɓa, kun ga wannan za mu danna na farko kenan. Daga nan sai mu danna confirm. Sai mu danna confirm kamar haka. Bayan mun danna confirm, to daga nan zai kawo mana haka. Na farko za mu yi verification na Gmail. Na biyu za mu verification na number waya. Na uku za mu yi verification na authenticator. Saboda haka kowanne sai mun yi a halin yanzu. Da haka yanzu za mu zo mu kwafo. Yawwa, mun tura na Gmail, sun turo mana, sannan number waya bai shigo ba. Saboda haka sai mu danna resend domin su tura mana a number wayar nan tamu. Za mu danna resend sannan su tura mana. Da haka yanzu mun danna resend, sai mu jira su turo mana message ɗin. Idan suka turo mana, sai shi ma nan mu je mu ɗauko authenticator, sai mu zo mu sa. Yawwa, yanzu bayan ka tabbatar da ka sa kowane verification, ka sa na email, ka sa na number waya, ka sa na Google Authenticator, daga nan sai ka danna confirm. Kana danna confirm, to daga nan za ta yi, gashi nan zai sa "Okay, your phone number verification is incorrect." Saboda haka sai mu sake resend domin su sake tura mana na number wayar, shine ba daidai ba a halin yanzu. Da haka za mu sake yin sa. Yawwa, yanzu sun sake turo mana. Saboda haka yanzu tunda mun sa, sai mu danna inda aka rubuta confirm kamar haka. To daga nan Google shi kuma ya ba mu error. Shi dama kun san Google yana ɗan wahala ne wani lokacin, nan da nan suke sauya shi. Da haka idan ba a turo ma ba, sai ka dawo cikin mintuna ƙanƙani suke ƙara sauya shi. Saboda haka sai ka sake copy ɗinsa. Zai iya nuna muku duhu saboda abu ne na security ɓangaren Google ɗin kenan. To ga nan mun ƙara sa wani. Da haka yanzu za mu jira mu gani. To yanzu ga shi nan sun sa mana order complete. Ga shi nan daga sama an sa mana order complete. Nan message ne da ya iyo mana, maybe da ya ga shiru shiru shi ya sa. Yanzu ga shi nan mun yi P2P ɗinmu, an tura mana kuɗi, mun siyar da dala akan wannan price ɗin. Yawwa, to wannan shine, da fatan an fahimta. Da haka abin da za a kiyaye shine da farko ka tabbatar an turo maka kuɗinka ya cika cif. Sannan ka tabbatar ka saita Google Authenticator, saboda kar ka zo ka saita Google Authenticator ya baka matsala kuma ya ta jiranka. Idan ya ga ya ta jiranka bai ka turo mar ba, lokaci ya cika, to zai kira ka a waya. Daga nan idan ya kira ka a waya, sai ya ce me dalili. Idan ka faɗa dalili, to zai iya ma uzuri har ka samu ka saita. Idan ya ga abin naka dai shiririta ne, to zai iya reporting ɗinka. Idan ya reporting ɗinka, ko nawa ne a cikin account ɗinka, za su tsayar da account ɗin ne kaga. Za su tsayar da shi ne, sai ka je ka yi cike-cike kuma sai ka biya. In baka wasa ma, daga ƙarshe idan har suka tabbatar da ka cuce shi ne, to za su iya hana ka amfani da ita gabaki ɗaya, ba ka taɓa amfani da ita ba. Haka zalika kai ma idan kai ne, akwai wajen, ai kun ga inda da zan yi confirm na payment ɗin, kun ga inda suka ce min idan bai biya ni ba ne. To kun ga nan ma za ka iya danna su appeal. Akwai inda ake appeal idan mutum bai biya ka ba, musamman wajen ɓangaren sayar da dala.
Da haka wannan shine yanda ake sayar da dala. Wannan shine yanda ake sayar da dala, da fatan an fahimta. Allah ya ba mu sa'a. Kada a manta a yi sharing domin wasu amfana. Na gode.